Wanda ya ce kuma Shehu na ceto, mu mun ce Shehu bai ceto, in ya so gobe ce kuma an zage Shehu Usmanu. Ba shi a ƙaryar da an kasa suna yaɗawa ba. Wallahi zagin Shehu Usmanu suka yi, jihadin su za mu yi, wanda an kawa 'yan Shi'a Sakkwato. Sai na ce to Allah na ya kawo muku ƙarshe, ya kawo ƙarshen ku. Don wallahi kai ka san da ganin sun taɓa mu bala'i na Allah ya izo musu. Kuma su sun sani. Su sun sani musiba ta Allah ya izo musu, ƙarshen su da an ka cimma. Don wallahi ita maganar roshe hubbare in kun ga mun bayyanta muna cikin kabari. Don shi kullun abinda ni nake ta faɗi ina maimaitawa, Allah muna roƙonka da siffofinka da sunayenka, Allah ka tura wani ahli sunna ya tafi gidan can na Shehu Usmanu. Ya jagorance mu da ɗagaggen wando da asawaki duk mu bugi ginonin nan da abubuwa. Addu'a ta biyu, Allah ka jarabi jihar Sokoto da wani gogaggen ahalin sunna ya cika gwamnatin jihar Sokoto. Ya jagorance mu mu zo muna kabbar bari, wallahi duk ginonin nan mu ije su. Kuma zan nuna muku wanda ya ce in an ga gina a ije. Shi Shehu Usmanu haka ya ce, Abdullahi dan dan Shehu, duk wani mai son Shehu Usmanu ya kai ga Shehu dan kaunin Shehu, haka ya faɗa. Muhammadu Bello dan dan Shehu haka ya faɗa. Za mu ɗaga littattafansu mu nuna muku inda sun ka faɗi cewa in an ga gini ga kabari a roshe, abinda ya hana mu tahi mu roshe shine irin wannan isar da saƙon ka'ida, sai ka'idan mu mutane sako. Muna nan muna shiri, kan ku azamu mun ja da baya, bakin gaskiyar mu annan. Don haka mai biɗa agaji da hukuma, wallahi iyakar gaskiyar mu annan. Wallahi wannan shirka bakin gaskiyar mu annan, yaƙi muka yi da ita, mun yadda da dukiyar mu da mutuncin mu da rayuwar mu, wallahi mun yadda mu mutu akan roshe hubbari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. الحمد لله. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, shekaran jiya mun gabatar da wani bidiyo a gaggauce duba da wasu wanda suke maguzawa suka kai hari wa addinin musulunci ta hanyoyi daban-daban. Wanda suka bibi bidiyon mu, mun yi magana mai faɗin gaske game da muryar wata mace da suka buɗe shafi suke ɓata ta'addanci da cutarwa ga addinin musulunci baki ɗaya. To kamar kullum ma yau za mu ci gaba da saƙo wanda kun saurari bidiyo kafin mu gabatar da abin da muke so mu faɗa. Bidiyon da muka gabatar, abin da yasa aka ji mu shiru a ran da muka gabatar da bidiyo game da wa'incan masu neman ta'addanci ɗin, sai da muka fuskanci wani wato kaman ladabtarwa daga shafi na Facebook, duba da kasancewar kaman suna da goyon baya mai ƙarfin gaske. Kuma baya ga nan sai ya zamto ba mu samun daman da za mu yi bidiyon live kai tsaye, shi yasa muka ce to bari mu gabatar da wannan a taƙaice. To alal haƙiƙa al'amari ne mai ban tsoro, mai ban mamaki. Duk wanda ya saurari abin da ta faɗa da haɗarin abin da ke ciki ya san illar da ya tunkari musulunci. Amma kuma idan ba a manta ba, a cikin bidiyon takan zo da muryoyin malamai ta kafa hujjoji da su, wanda da ƙarshe ta kafa hujja da Albani wanda ya yi ruguza dukkanin malaman musulunci da abin da ya shafi ɗariƙa, izala, shi'a da makamantansu. Kamar yadda kowa ya sani, wannan matsalar bai shafi ɗariƙa kawai ba, bai shafi izala kawai ba, bai shafi shi'a kawai ba, ya shafi dukkanin al'umman musulmi ne. Duba da yadda ake neman a raba kan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yau mun samu ɗaya daga cikin karen maguzawa wanda kowa ya ji irin maganin da yake faɗi game da raudan Shehu Usman bin Fodi radiyallahu anhu, wanda kasad ne aka yi ta mai tsananin gaske tare da manya-manyan kalamai wanda ake buɗe ƙofa wa makiya musulunci, ko ake buɗe ƙofa ma maguzawa makiya addinin Allah wanda ba sa son haɗin kan musulmi. Ba ina nufin maguzawa in general ba, wanda suka tasamma irin wannan aikin suka fake da su rigan musulunci, imma wayin da ake cewa koko kiristan bazata, imma wayin da ake ce musulman bazata, imma wayin da ake ce kowane irin suna aka kira su don kansu. To idan dai suna so su yaƙi haɗin kan al'umman musulmi, musamman namu nan tsakanin abin da ya shafi Hausa da Fulani, da abin da ya shafi tarwatsa kan musulmi masu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suka haɗu ƙarƙashin tutan Shehu Usman bin Fodio mujaddidi afwan, to lallai wannan al'amari buɗe ƙofa ne. To an samu wasu daga cikin malamai wanda suka yi maganganu masu zafi.
Maganganun su nan yana ishara da kaman cewa in ma an sa su ne suna yi da sanin su, kwangila suka ɗauka akan isar da wannan saƙon, in ma kuma ya zamto ba suna yi da sanin su ba ne, amma da'awar su mummunar da'awa, da'awar da take sa zub da jini, da'awar da take koyar da ta'addanci, ya sa suna taimakon maƙiya manzan Allah akan addininsa, ya sa suna taimakon maƙiya musulunci akan addinin musulunci. Wannan ya sa muka ce bara mu wato sanyin gwiwa ba, za mu danna muryoyin irin wa'innan malaman, sannan za mu isar da saƙo. Kafin mu ci gaba da magana, zan so mu ƙarasa jin wannan maganan da muka fara ɗaukowa don na katse ne game da cewa za su je su rusa raudar Shehu Usman bin Fodio, mata kabarin Shehu Usman bin Fodio da gidansa, da su je su rushe shi, za su baje shi. Wannan shine sunna in an yi shi, wannan shine wai addinin musulunci idan an yi shi. Abin da ban mamaki a yan uwa, a ci gaba da sauraron abin da yake faɗi. Na'am, na'am.
Saboda haka in ma ku wasa kuka yi shirya ba, to wallahi mu mun shirya.
Bari mu na'am.
Mu mun shirya. Sai dai muna da ka'ida, muna da ka'ida. Mecece ka'idar mu? Shine ba mu taɓa kowa. Ba mu taɓa kowa, amma wallahi durar da ka taɓa mu, to haɗan kurma muka yi. Allah ya ji kan Malam Awal Albani Zaria. Kun san abin da a haɗan kurma? Fassara daga bakin Awal Albani Zaria, Allah shi mai rahama. Yace in kun yi haɗa da kurma, to duk inda ka gane ka shirya don ɗana mamari eze. Kuna fahimta wani abin yake? Saboda haka wallahi mu da gaske muka yi. To wannan shirka da aka yi hubbare, me yasa mafi yawan su ɗiyan mallaman cibbuna? Kuna fahimta? Mafi yawan su ɗiyan mallaman cibbuna. To Shehu Usmanu ya roshe wannan kamfanin, ahli sunna sun zo sun wa kamfani na mallaman cibbo raga-raga, to sai an ka hake da hubbare ana kai garawa. Garawar da aka kai da ita suka ce wane, da ita suke abubuwan da suka yi. Don haka yanzu kana son ka roshe kamfanin su, me zai sa baka ga sun haukace ba? Abinda zai baku mamaki, tsakaninku da Allah, masu zagin Abubakar suna nan Sakkwato ko ba su nan? Masu zagin Umar suna nan Sakkwato ko ba su nan? Masu zagin Aisha suna nan ko ba su nan? Ba a wuce sati guda ba masu zagin Abubakar da Umar sun kai zagaye cikin Sakkwato, sun ka zagaya inda suka so, an ka ba su jami'an tsaro sun ka tsare su. Duk waɗannan da ka karya suna kariyar Shehu, ba wanda ya tadda hankali ko ce ana kira ga mai alhorma sarkin musulmi ya ɗau mataki. Suwa aka cewa a ɗaukan mataki? Mu aka cewa a ɗaukan mataki saboda ni? Saboda dai mun zaman ma gwamnatin Sakkwato matsala. Mai girma gwamna ya auna ya tabbatar da Malam Musa Ayuba Nukuwa da almajirai ne in sun ka kai lokacin zaɓe, to ranar da ta faɗi ne ta riga faɗuwa. Don haka sai an ka haɗa da majalisar mai alfarma sarkin musulmi cewa to kana da dama ga mallaman ga a ba su aiki, kuma ɗan tsatsun biya yi bayani cewa ko ba a yi don Allah ba, ya kamata a yi don kuɗin da mai alfarma ka basuwa. Ashe sun haɗi ana ba su kuɗi ko ba su haɗi ba? Don haka abin da aka yi hubbare kafirci na, sai dai akwai gawabi.
Na'am, wannan shine bidiyo na farko da shi wannan bawan Allah yake buga ƙirji yake da'awa da cewa sun shirya tsaf, wanda har daga ƙarshe a ciki yayi maganan suna da 'yan ta'adda, ustazai 'yan ta'adda wanda da su za su yi amfani, wanda kuma za mu zo mu saka muryar kowa zai ji. Amma na bibi bidiyon tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Bidiyo ne wanda yi mata suna da niyyar wato rushe hubbare na Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu, niyyan haɗa rikici da niyyan haɗa fitina da nusar da mutane cewa karantarwar Shehu Usman bin Fodiyo karantarwa ne da ya ginu akan kafirci da shirka. Karantarwar Shehu Usman bin Fodiyo karantarwa ne da musulunci ya ba da daman a zub da jinin wanda suke kan wannan karantarwar, domin tun daga farko har zuwa ƙarshe babu wani abin da ke cikinsa sai kafirta musulmi. Kowa ma kawai idan kan haɗa shi har da wani ba da dama, duk wanda ka haɗa shi ka ce masa kafiri, duk wanda ka haɗa shi ka ce masa kafiri, wanda duka za mu zo mu danna wa'innan bidiyoyin. Kamar yadda yan uwa suna sauraron saƙon da muke isarwa a taƙaice a gurguje, sako irin wa'innan ba mu saba faɗin abin da mutum ya faɗa ba, sai dai mu zo mu danna muryarsa idan kowa ya ji to shi ma sai hukunci. Hasali kawai highlighting ɗin wasu gaɓoɓi za mu yi mu zaƙulo su domin mu raddaci wa'innan gaɓoɓin. Abin da ke cikin wannan sako kamar yadda yan uwa sun fara saurara, na farko shine kira da tada hayaniya da haɗa matasa wanda ba su da hankali harigido a tafi a nufi gidan Shehu Usman bin Fodiyo a baje gidan. Duk wanda ya tsaya a gaban su kuma su kai shi ƙarshe, su kai shi har lahira, don ya faɗa cikin bidiyonsa.
Wannan kuma ba mu ne muke faɗi ba, su ne suke faɗi. Duk wanda ya tsaya gaban su ya ce ku ɗauki matakin da kar in ji shi ya muku kuka masa. Na farko kenan. Na biyu, yana sanar da gwamnati cewa su 'yan zafin kai ne, ko a mutu yau ko a mutu gobe, wannan a shirye suke, sun shirya, kuma a yanzu suna shirye da su ɗauki wannan matakin. Abu na uku yake tabbatarwa shine dukkanin da'awan sufaye, idan kai bakadire ne, wanda su ne majority a cikin garin Sokoto, a wato cikin daular Sokoto, sannan kuma idan kai batijani ne, wanda su ne mafiya yawa a cikin jama'a da suke cikin garin Sokoto, sannan kuma idan har baka tafiyansu, to koma wane ne kai, kai kafiri ne, da an haɗu da kai a ce maka kafiri. Wannan ma za mu je daga cikin abin da yake faɗi. Abu na uku shine aqidar shi Usman bin Fodio, wanda suke cikin littattafansa, irin su Walan ma Balaktu, irin su ziyaran kabari, irin su irin su irin su, wanda duka wannan ya tabbatar da cewa kafirci ne. Hasali yayi kira da cewa malamai duk wani ayan Alkur'ani da ya tabbatar da cewa ya ku kafirai, ya ku kaza, to kar a fassara da cewa kafiran Makka na zamanin Annabi, wanda nasu ya sauka karara a kansu, ba su Abu Jahal ake nufi kawai ba, ba su Walidu ake nufi ba, a'a, ana nufin kawai mutanen Sokoto masu ziyarar Shehu Usman bin Fodio. To anan yan uwa suna kamar matsala ce karama, babban matsala ce. Matsalan nan ta hauhawa daga kansa har zuwa kan malaminsa, har sai da ta kai ga zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a nan ba burin mu mu tattauna matsalar zatin ma'aiki ba, domin malamin bayan ya gama maganganu ya yi iya ƙoƙari yana hararan wasu manya-manyan malamai, kitatiman malamai, irin malaman zaure, malamai na Allah, wanda babu ruwansu da hayaniya, babu ruwansu da rikici, wanda sun tsaya wajen karantar da al'umma, suna nan a cikin garin Sokoto. Su ko ba su ce su 'yan izala ba ne, ba su ce su 'yan salafiya ba ne, ba su ce su 'yan komi ba ne, a su suna nan ne suna karantar da al'umma. Amma sun san cewa Shehu Usman bin Fodio mujaddidi mutum ne nagari, sun yadda da shi, sun yadda da imaninsa, suna bibiyarsa, suna tare da shi, sannan kuma suna ɗora mutane wajen girmama shi da girmama ma'alim da ma'afir da abubuwan da ya bari, da kuma yin riko da taqalid irin abin da ya karantar, wanda insha Allah za a haɗu Allah lafiya in ana kan karantar wasu Usman bin Fodio radiyallahu anhu. To anan digyalgyal ne malamin yake so yayi, imma yana neman suna don yadda sakonsa za ta kai da sauƙi. To in ma nan ne, to sakonsa ya samu waje, don yana kira zuwa ga sarkin musulmi da sauran malaman da suke kasan akan cewa a kira sa a haɗa su zama, zai tabbatar musu da cewa duk wanda ya yadda da akwai gausi kafiri ne, duk wanda ya yadda da abdalu kafiri ne, duk wanda ya yadda da kutubi kafiri ne, duk mai ziyaran kabarin Shehu Usman bin Fodio kafiri ne, duk wanda zai je kabarin dan Fodio ya faɗi wani buƙata shi ma kafiri ne. Sai haka duk da wa'innan kafirai ne, wannan wa'azin ita ce kofan da aka buɗe na duk wanda aka hadda shi da a ce masa mushriki. To ala ayi halin, muna mai faɗi da babban murya, muna kira kuma da babban murya, duk mai jin mu ya ji mu, saƙon mu zai isa har zuwa kunnanka, ko a yanzu kana sauraron mu kai tsaye. Wannan maganan da ya gabatar sai yake cewa roƙonsa shine kafin a je ga wannan duke-duke ko ɗaukan makami da suke shirin yi, to yana roƙon duk wani malami a wannan wajen, manyan malamai, su zo a yi zama da shi, sarkin musulmi ya haɗa musu zama. Bayan ya ci mutuncin sarkin musulmi, ya ci mutuncin gwamnan garin, sannan kuma yake kiran a zo a haɗa musu zama. Ma'ana ya san ba za a yi ba, sai da ya zagi sarkin musulmi dan ma kar ya saurare shi, ya zagi gwamnan gari dan kar a saurare shi. To mu muna kiran ka, ido ƙofa a buɗe ki. Wannan masail ɗin da ka tattauna na farko mun karɓa, idan ka yarda da gaske har da gaske Allah kake so, wallahi za mu karɓa. Hadisan da ka ja su ba daidai ba, ka dinga murɗa ma'anansu, mun saurari hadisan, mun ji hujjojinka, hujjoji ne rubabbu. Kuma wannan suka da kake wa Usman bin Fodio an ɗariƙin gairu mubashir, to wannan sukan da kake yi, mu ɗin nan za mu tara wannan sukan. Idan malaman da ke cikin garin Sokoto sun ga abin da kake yi na barna sun kau da kai, ko kuma sun ga abin da kake yi na cin mutunci da sun zarafi, sun fahimci babu addini a ciki, babu Allah, to mu mun yadda za mu saurare ka haka, kuma za mu tattauna da ka akan wannan matsalar. Yadda kai kira ga hukuma, to lallai kamar yadda za mu zo mu saka muryarsa, lallai a gaggauta saka wannan zaman. Inda gaske kake yi, ga mu nan muna nan, mu mun fi ruwa gudu. Duk yanda kake, kamar yadda ka kama abokanka su Dr. Idris Abdulaziz kace su Albani da makamantansu, to shi Idi ya san mu waye ne, ya san mu wane ne. Sannan kuma ko da yaushe yana hawa yayi kitimurmuryarsa akan mimbari, mu zo mu baje shi. Wannan mun saba yi, ba yau ba, ba gobe ba. Sannan ya san mu kamar yadda ya san kaɗawan hantar cikinsa. Amma wannan ba shine babban matsalar mu ba. Abinda muke faɗi kullum, ba mu da awar ilimi, amma duk wanda ya nuna gadarsa Ya nuna zai iya cin kwalar manya, to insha Allahu za mu iya gwargwadon abin da za mu yi don mu ɗauki mataki na ilimi a ilimance, gwargwadon abin da manyan suka sani za mu ɗauko mu jibga maka a kai, wanda sai ka gurfana a doron ƙasa insha Allahu. To abin da muke so mu isar a nan shine wannan abubuwan da ya na kiran cewa yana kiran malamai, to ba da malaman za ka yi ba. Mu alhamdulillahi muna da yaƙinin cewa ba wai mustawakka bai kai mustawar mu ba, amma za mu duba ƙasa da kai mu dan neman gaskiya da tabbatar da gaskiya ma wa'innan gaugau da suke gabanka, wanda sun taru a gabanka ba su san bihin ba, ba su san farallan sallah ba, su san farallan alula ba. Ka nuna musu kawai shine a je a yi rikici, a yi faɗa, a zub da jini, a yi zage-zage, a yi kutumar uba, shine addini. To wannan za mu sauke wannan gigiwar kanka, kamar yadda kake kiran duk wanda ya isa a tattauna, to ƙofa a buɗe yake. Mun buɗe wannan ƙofar. Wannan malami sako ya isa maka da gaggawa. Mun karɓa wannan muƙabalar da ka faɗa, karan maguzawa. Za mu yi zama da kai akan wannan matsala ta Shehu Usman bin Fodio, yadda kake neman ka turza mutane a je a yi kashe-kashe, a yi kaza, a yi kaza. To lallai insha Allah ƙofa a buɗe yake, kuma muna nan muna biye da kai. Masu bibiyan muku ya faɗi. Na'am. Na'am.
Abinda as sako mahi muhimmanci shine ku sani waɗannan mutane da sun ce za a yi tashin hankali sun ba da date. Mi date inda sun ka basuwa? Suka ce dan nan zuwa layya in ba a ɗaukan masu Malam Musa Lukuwa da ɗalibai ne mataki ba, to Sakkwato za ta tashi, za su kai hari. Ni mamaki ne. Domin mutum ya zo a gaban dubban mutane ya ce suna da 'yan ta'adda da ake kira baraden sunna. Tsakaninku da Allah na taɓa wannan bayanin ko ban taɓa ba? To na ɗauko shinhiɗa ta ni zan bayani, an ka samu wasu dattawa da aka ganin girman su Sakkwato sun ka ce don Allah ka ruhu asiri ka ayi kunya, saboda in ka buɗe ta kunya za a yi. To lokacin watan kunya ya tsaya. Kun san dalili? Waɗannan mutanen sunan mutum suka rubutawa, a rubuta mai takarda a aika mai gidanai, a bashi date na kashe shi, ranar ta yi a kashe shi.
Ta'addanci ƙarara.
Na huɗu ina da list sama da mutum 40 waɗanda sun ka tura a kashe. Kuma wannan magana na haɗa ma darakta SS na jihar Sokoto ita. Duk jami'an tsaro na sanashe su cewa in dai da gaske ana bi yan ta'adda, to a ga Murtala Bello. Kuna fahimta? In dai da gaske ana bi yan ta'adda, ku tsaya. Ba magana kabbara ta yanzu, mun ƙare wa'azi. Mun ƙare wa'azi, yanzu bayani na ne kai, don yanzu wani munafiki Allah na ce ya saba mana riƙe manhajinka, wallahi ni shi shure kaɗai zan yi. Kuna fahimta? Yanzu bayani na ni kai, bayani na yanzu ni kai. Kuna fahimta? In ana bi yan ta'adda, na ce cikin malamai jihar Sokoto akwai yan ta'adda.
Wato wannan al'amari maganganu ne la'alla ko in ce ban fahimci me yake faɗi ba ne. Muna ganin sakacin hukuma a ciki sosai ƙwarai da gaske. Ta yadda za ka ga mutum civilian yana harzika al'umma ƙarara, kuma hukuma tana ji. Ba za a ɗauki mataki ba sai abu ya yi muni. Ba wanda zai ɗauki mataki sai abu ya yi muni. Idan da ku saurari wannan bidiyo, wato bidiyo ne wanda kamar ana buɗe ƙofa ne wa wa'innan maguzawar da suke suka musulunci, suke sukar ɗan Fodiyo, amma da sunan in general ana nufin mu musulmi ne baki ɗaya. Wannan al'amarin kuma dole mu yi kira a kai, duk da mun fahimci haɗarinsa daga kiran farko da muka fara yi. Kuma mun samu shawarwari daga al'umma daban-daban. Wasu sun ba mu shawarin da mun yi amfani da su, wasu kuma mun fahimci shawarinsu gurɓatacce ne mun ban musu. To amma a nan ku ci gaba da jin abin da ke faɗi insha Allah. Na'am.
Jama'a, duk wanda ka turawa a kashe mutum ɗan ta'adda ko ba ɗan ta'adda ba, to takarda suka rubutawa a rubuta sunan mutum, kuma ka san jahilci kuma wai mutum ya rubuta suna ne cikin takardun nan har sunaye akwai. Ka kai kanka masallacin Shehu rana kaza, Najeriya ko ta kai babu Allah, babu dalilin da zai sa a kashe ka. Da hujja aka yaƙo ka ba da makami ba. Don haka sun kashe mutane, sun roshe gidajen mutane. To ɗiyan waɗanda aka kashe, abin da ya tasa musu hankali, ɗiyan sun girma. Don shi kullum abin da nika cewa, wallahi duk ɗan da an kashe ubanai yana ganin wanda ya kashe ubanai to shege na, ina ganin shige an kai an kasa mai. Wallahi kwa kashe ubanka zo karama, in wani ya ce ya hankuri ce kawo ubanka in kashe, sai mu yi hankuri tare. Saboda haka yanzu asirin su na ya kai tonuwa. In kuna son ku tabbatar da gaske muka yi, don Allah duk wani wanda abbe da aqidan mu a tare shi ko da so guda akai mai hari. Wallahi mu mai da gidajen ku kamar hilin ƙwallo. Wallahi duk mai jin maganganun da muka yi ya san da gaske muka yi. Wallahi mun yadda mu mutu, wallahi ban bakin cikin a ce gobe war haka ina cikin kabari. Saboda haka mu da gaske muka yi. Don haka kara ku da an kai yan siyasa, kuma ku dibi wannan munafikin Allah. Ku diba ba irin maganganun da bai yi ba.
Na'am. Dan Allah al'umma ku ji irin yadda ake sakaci game da ƙaramar wuta ta girma ta kumbura. Bayan ya yi kira ga mutane game da ta'addanci, sannan yana ishara ga duk wanda aka kashe ubansa, ya ga wanda ya kashe shi kawai ya ɗauki mataki. Ma'ana nan ishara ga maguzawan da wa'inda aka ɗauki mataki a kansu, ishara ga wa'inda suke 'yan ta'adda wanda suke kai, yana kumba masu, yana ziga su, kuma yana cika bakin ko gobe mutu kaza kaza. Irin wannan maganganun, magana ana inta tana da sauƙi, za ka yi fitowa ka faɗi duk abin da ga damun faɗa, amma baka san menene mutuwar ba ne, baka san meye mutuwar ba. Yaushe ne aka yi labarin wani ɗan ta'adda wanda aka ziga shi ya je ya saka bam a jikinsa, yana saka bam ɗin da ta taɓa jikinsa za ta kafin ta tashi ya cire bam ɗin, ya yi gaggawa ya fara neman mafita. Da yawa mutane suna faɗin mutuwa a baki, mutuwa a baki, kuma manzo Allah ce albala'u muwakkalun bil mantiqi. Baran tattauna wannan matsalar ba, abin da ya shafi ta'addanci kawai saƙo ne zuwa ga hukuma. Hukuma suna sauraron irin wa'innan, suna bibiyar su, amma ban san meye dalilin da yasa suke rauni wajen gaggauta ɗaukan mataki da kira zuwa ga SS a binciki mutum a masa titsiye, domin kafin ya ɗaura al'umma ya halakar da wanda zai halakar, ya cutar da wanda za su cutu, to ya kamata a ce an ɗauki matakin da ya dace. To amma saƙo na gaba da za mu ci gaba da ji daga bakinsa, za mu ji abin da ke faɗi, wanda nan kuma za mu ƙwanƙwashi kanshi a ilmance. Bayan nan kuma tukunna sai mu zo mu mai maganan da ya dace insha Allah. Na'am.
Baka labari kamar gwani a wurin sanin labarin shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Ya ku al'umma, ba abin mamaki na a samu wata tawaga tana kare shirka ba. Kun san dalili? Na sha faɗa muku munasabobi daban-daban. Aqidar da mutum yake kudurce da ita, ita za ta tasiri wurin aikin da zai yi. Kusa abin da yasa waɗannan mutane su adda aqida akwai wasu halittu guda 313. Guda nawa? Guda 313. Waɗannan 313 su ake kira mi? Su ake kira, waɗannan sunansu.
Kai da ka faɗa.
Waɗannan ya kamata duk wani ɗalibin ahlus sunna ya haddace waɗannan mutanen. Kun san amfanin haddace su? Amfanin haddace su shi na duk inda ka ga wani cikin su ka ce min ta'arifi, mi ake nufi da nujaba'u, mi ake nufi da nuqaba'u, mi ake nufi? Kuna fahimta? Ku rinka yi musu irin waɗannan tambayoyin. Mutane na guda 313 sun kace sunan su nujaba'u. Suwa nujaba'u guda 100, wasu kattan banza na guda 313, wai sunan su nujaba'u. Waɗannan 313 an ka tace su, an ka yi tankaɗe da rairaya, an ka hidda wasu guda 40. Waɗannan guda 40 su ake kira nuqaba'u. Waɗannan nuqaba'u ɗin su kuma an ka tace, an ka yi nan, an ka yi nan, an ka hidda wasu kattan banza su ba guda nawa? Guda bakwai, su ake kira abdalu. Cikin guda bakwan da an ka tace, an ka yi tankaɗe da rairaya, sai an ka hidda wasu guda huɗu. Waɗannan guda huɗu su ake kira a kaɗabu. Cikin guda huɗu ɗin a kaɗabu an ka yi tankaɗe da rairaya, an ka tace, an ka hidda wani babban kahiri guda, shi ake kira gausu. Abin da ya kamata ku tambaye ni, wai waɗannan halittun miye aikin su? Sun ka ce idan duniya ta rikice, arziki ya lalace, tattalin arziki bala'i ya yi yawa, sai a fara kiran waɗancan nujaba'u ɗin. Kuna fahimta? Su 313 su ko sai su kai buƙatar ga nuqaba'u, nuqaba'u su kai ga abdalu, abdalu su kai ga aqdabu, aqdabu su kawo gabi babban kafiri gausi. Gausi yana can Makka daidai ɗakin Ka'aba, yana kallon malakutu samawat. Tsakaninku da Allah, me bambancin wannan aqida da aqidar da Kiristoci sun ka kudurce ga Annabi Isa? To abin da nika so da ku, duk ɗan ƙadiriyar da an Najeriya, duk ɗan tujjaniyar da an Najeriya, da ka ganai ce ban da magana komi, faɗa min suwa an nujaba'u, suwa an nuqaba'u, suwa an abdalu, suwa an aqdabu, faɗa min imin ta'arifin su. Da yayi ma ta'arifin tun da nan zaka sa mai kafun ɗine ka wuce. Kuna fahimta? To yanzu don Allah mai wannan aƙida don ya taho ya yi tsaye ya ce sai an kare gini a cikin ginin kabari, sai an kira Shehu Usmanu, abin mamaki na Alaramma yana can Allah maɗaukaki yana cewa qul du'ul ladzina za'amtum min dunillahi.
Na'am. A nan kamar yadda kowa ya saurara, ya yi maganganu ne masu yawa. Magana na farko, ya yi magana game da kafirci, sake kafirci ƙarara ga duk wani wanda yake bakadiri a garin Sokoto, ko duk wani wanda yake batijjani, kawai kafiri ne. Wanda a cikin karatunsa za ku jira cewa abin da ya hana su fara tabbatar da kuma aikin da za a ɗauka kafiri shine rashin wa'azin. To yau sun yi wa'azin, tunda sun faɗa, to abin da zai biyo baya mataki ne. Wannan abin ya kamata hukuma tun yanzu sun ji su ɗauki mataki.
Kas su duba malaman da ake cin mutunci tsofi ne, ba su magana ko ba su kula abin da ake yi ba. A'a, hukuma ya kamata su ɗauki mataki tun kafin abin ya zo ya muni. Ya kamata a kira shi a yi zama da shi, a masa tambayoyi irin wayannan maganganun ta'addancin da ya dinga yi a ciki, hukuma su mai tambayoyi. Ko ni da ba hukuma ba na ji kalmomin da zan mai tambayoyin da ba zai iya amsa ba a fannin ta'addanci da ya yi maganganu a kai. To sakaci da ake da irin wayannan ƙananun abubuwa su suke zuwa su girma. Idan aka saurari wannan saƙon da ya yi da open letter ta Muhammad Yusuf, wallahi bambancin su ina ga kaɗan ne, bambancin kaɗan ne. Don wannan saƙon ƙararrai shi ma ciki akwai raina gwamnati, akwai raina manya, akwai saƙo ma duk wanda ake ganin ya isa ne, yana nuna shi wuyansa ya kai yanka, sannan da nuna cewa kawai shi gobe ma zai mutu, zai iya komi kenan dan ya mutu din. To Allah ya sauke wannan matsalolin da ya ɗauko. Kamar yadda na faɗa a nan, matsalolin zan ba shi amsa a bidiyon ƙarshe, amma za mu ɗan tattauna ta ɗan kaɗan. Shi ne ya yi magana ne game da cewa duk wanda suke ziyartar kabarin Shehu Dan Fodiyo shirka ne, kamar yadda mun ji bayanin a farko. Ziyaran kabarin Shehu Usman bin Fodiyo shirka ne. Ziyaran da ake zuwa a yi, dalilansa ko da ya kawo, akwai labaran da ya kawo. Labaran wasu da a yi gaskiya ne, wasu kuma zai yi ƙarya ne. Amma mukaddar cewa abin da ya faɗa na ƙarairayin duk gaskiya ne, yadda suke ƙarya su ce in an je ana zina, ana kaza, ana kaza. Shin mazinaci kafiri ne? Shin wanda kawai ke zina kafiri ne? Ko ƙoƙarin da za su ce in an je ana kaza da mata, shin cakuɗa da mata kafirci ne? Abubuwa daban-daban irin wa'innan, hankalin mutane ina ke tafiya da tambayan baki zaka kura wannan mutumin. Amma abu ɗaya shine maganan da ya yi na maganganun da ya dinga jan hadisi akan rashin mahallinsa, ko wanda ma bai fahimci ma ingancin hadisin ba, ya ja ana kabbara. Wani hadisin ma ba da sahihi ba ne, da'ifi ne. Wani hadisin kuma sahihi ne amma bai ɗauke shi a fahimtarsa ba, ya jirkita ta. To irin wa'innan hadisan dukka ba na da buƙatar in tattauna su a yanzu. Abu ɗaya ne kawai, ƙofa abu ɗaya yake. Mun karɓi wannan gayyatar da ya yi na batun mukabala a fadan sarkin Sokoto. Idan har fadan sarki ne suka mana gayyata, za mu je, mun san da tsaronmu game da 'yan ta'addan da ya tara wanda ya ce da su fito da aswaki da gajeren wando. In ko ba haka ba kuma, za mu tsaya daga nan mu kunna wayar mu, ka kunna wayar ka, mu haɗa duk platform ɗin da ka yarda da shi don ka kare maganganun da ka faɗa da kuma maganganun da ka yi na ta'addanci. Mu ji shin yana kan musulunci? Waye koya maka wannan? Manzon Allah bai koyar da wannan ba. Shin da gaske aqidan Shehu Usman bin Fodiyo yake cewa da kake gausi kafiri ne? Nan kuma za mu zo mu buɗe maka duk wai wai katan kafiri kuɗi bi waye waye. Baka san cewa malaman ka ba ne wa'innan sufofin. Duk wa'innan sufofin da kake faɗin akwai akan malaman da kake da'awa da su, dan Ibn Taymiyyah, makamantansu, duk sun yarda da wa'innan abun. To wai yanzu kaman kai in baka yarda ba, to sai menene? Idan aka ce wai gwamnati ta yanke hukunci, sai wani mahaukaci yana yawo a kasuwa na ƙarya ne, ba mu yadda ba, ƙarya ne. To wannan ai mahaukaci ne, ina amfanin maganarsa? Ba mu buƙatar mu amsa maka komai a nan. Amma kalmar kafirta mu da kake yi, duk wannan abubuwa ne wanda yake nisbi gare ka, dan kai ka kalle mu kafirai ban nan babu matsala. Amma abin da yake taba mu shine yanda kake neman ka buɗe ƙofa wa makiya musulunci su samu su haura ta kan Shehu Usman bin Fodiyo a kai ga gaci. Wannan kuma ba zai yi ba. Kuma ko da malaman Sokoto kaf sun yi shiru, balle na san ba su bakka ba, to mu ko ba za mu yi shiru ba, za mu yi magana a ta yanda za a ji. A fahimci wani abu ɗaya shine yanda ake ganin kaburbura da shauransu a cikin ƙasarmu na Najeriya, wannan ma'alim ne, abubuwa ne wanda ke nuna musulunci. Kuma sanin kaburbura a musulunci na da muhimmanci. Ba wai abu ne wanda aka yi shi kawai sadan sadan banzan abu ba, haka ba ne ba. Amma a nan maganganun da ya yi na cewa duk wanda ya ga Batijjani ko Bakadire ya tambaye shi Abdalu, Qutbi, Gausi, daga nan kuma sai ya ce mishi kafiri. He ya gama ka ce masa ka bashi kaula ce ka wuce, ma'ana ka bashi kafiri, kafiri ne shi ka wuce. To wannan dai zo ya fassara ta a ƙarshe. Amma dai za mu je game da abin da yake faɗi wanda kowa shi ma zai saurare shi na.
Rayuwata kai ko ban san abin da yake tare da kai ba, Allah kai ilimin da yake ɓoye. Anta allamul ghuyub, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Kai ne masanin ababen da suke ɓoye. To mi ka faɗa musu Annabi Isa? Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ba abin da ni faɗa musu sai abin da ka umurce ni. Me an ka umurci Annabi Isa? Ana ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta ma Allah. Shi ahli sunna su yi shiru? Babu shi duk duniya, babu shehin da za a kira ahli sunna su yi shiru. Za su faɗa ma mutane wannan shehi ya barranta da abin da an ka kira shi da shi. In kuma shehin ya ce a kira shi, shi ma ya shiga. Za mu ji nusus qur'aniyya da sun ka nuna haka. Allah subhanahu wata'ala yana can.
ما يملكون من قطمير.
Na'am.
إن تدعوهم لا يسمعوا